Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matasan Nijar, wannan saƙon zuwa gare ku ne. Mun ji labarin an kama Abu Khalid, shugaban matasan Nijar, da kuma irin abin da dai shi ya sanar da mu laifin da ake ganin ya aikata akan matarsa da ta yi masa sharri. Yanzu ne za mu ga soyayya da ƙauna da haɗin kai da kuke da shi 'yan Nijar. Nijar gida ne a wajenmu, sannan Nijar da Najeriya duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ba mu ji daɗi ba, sannan kuma mun yi takaici da baƙin cikin abin da ya faru. Amma yanzu za ku nuna masa soyayya na gaskiya. Shugabanku ne matasa, ya kamata ku fito ku ta aika saƙonni zuwa ga iko na Nijar waɗanda suke da dama da za su shiga su karɓa masa haƙƙinsa su fidda shi. Don bai kamata a bari rayuwar shi ta salwanta sanadiyar mace ba. Kuma duba da idan yadda kuka ji bayaninsa yana cewa matar nan ta masa sharri, an ɗauke shi kawai don matarka ka hana ta wasu abubuwa sai ta je ta maka sharri a je a kulle ka saboda zalunci. Ba sata yi ba fa, ba shan giya yayi ba, ba wiwi aka kama shi ba, ba ƙwaya yake siyarwa ba, ba zina da ir wani ba, ba fyaɗe yayi ba, ba kashin kai yayi ba, ba bindiga aka kama shi da shi ba, ba wani mummuna abu aka kama sa da shi ba. Shikenan kawai a kama mutum a rufe. Eh, na ga wasu ku sun fara ƙoƙarin magana, amma lalle ku fito ku yi magana, saƙon nan ya isa zuwa ga waɗanda suka isa su fiddo da shi. Gaskiya bai kamata a bar rayuwar bawan Allah ya salwanta akan matarsa ba saboda ta je ta yi munafurci. Kun san mata da munafurci da zalunci da yaudara da ha'inci. Dan Allah ku fito ku nuna wa bawan Allah nan gata da so da ƙaunan da kuke yi masa inda na gaskiya ne a matsayin shi na shugaban matasan Nijar Abu Khalid. Dan girman Allah ku fito ku isar da saƙon nan ya isa gurin bawa, ya isa gurin iko na Nijar. A sa hannu a fito da shi, saboda bai kamata a yi ba a ja baki a yi shiru ba. Yanzu ne za mu ga asalin hakikanin haɗin kai da ƙaunar juna da kuke yi a duk inda kuka shiga Nijar. Kuma kuma na Libya bai kamata a ce kun ja bakin ku kun yi shiru ba. Dan uwanku ne musulmi, dan uwanku ne a ƙasa, dan uwanku ne, sannan shugabanku ne. Bai kamata ba. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ɗaukaka kafirci akan, ya ɗaukaka musulunci akan kafirci wanda suke ƙoƙarin su tabbatar.
Tun daga ka da portable ɗinka ka iya yin bidiyo, ka iya bayyana a duniya halin da kake ciki. Shi ake kira gidan gyaran hali, je ka gyara halinka. To akan haka nake neman alhurma ga ambassador na Libya, ga consul general, ga dukkanin makarrabai. Dan Allah dan Allah muna roƙon arziki a sakan mana Isa Musa. Dan Allah dan Annabi muna neman alhurma haka. Dukkan abin da yayi idan yayi domin ita gwamnati ita mai hankali ce. So da yawa mu tunanin kwakwalwar mu zai bamu wasu abu ne za mu yi wanda mu gaba gaɗi muke al'amarin mu, amma ita gwamnati ita ce uwar kowa. In ka nuna mata taurin kai ko kuma a baka nuna taurin kai ba, a menene ma dai mu dai muna neman alhurma. Shine bidiyon da na gani ya ruɗa ni, na sauka daga kan aiki na zo in nuna alhinina, in kuma nuna duk da muna cikin rashi a yanzu haka. Ba a daɗe da yi wa ɗan uwan mahaifina wazirinmu na masarautar Washa sutura, Allah ya mai rasuwa a yau. To a hakan naga dole ne in samu dama in huto in nuna alhinina akan ɗan gwagwarmaya Aba Khalid wanda yake ƙasar Libya, shugaban matasa. Jama'a za su yi mamaki da cewar Ali Manzo da ni Ali Manzo, idan kaddara ta hau mutum, idan kuma na auna a ma'auni na san wannan matsalolin, to gaskiya zan hoto in bayyana a duniya, in dafa awa mutum, in kuma yi kira. Ita dai wannan mata, ni in wannan sako ya je gare ki, in ziga ki aka yi, a'a raɗin kanki ne, a'a ɓaci rai ne irin naku na mata, ki ji tsoron Allah, ki yi wa Allah, ki yi wa Annabi, zuciyarki ta yi sanyi. In ma me kuka kulla, a'a menene mina na dai, mu dai alhurma muke nema. Shine kiran da muka yi zuwa gare ku. Ga bidiyon da ya sakar mana ga masoyansa ga baki ɗaya, ga 'yan Nijar, 'yan Jiskora, insha Allah ta'ala ku saurara ku ji daga bakinsa da kuma bidiyonsa.
Na gode muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum, Allah ya tsare mu cikin tsarewar shi. 'Yan Nijar, kuna tare da Isa Musa wanda ake ce ma shugaban matasa. 'Yan uwa, gani nan gidan kaso na Libya. Kun gani an kawo ni an tsare ni gidan kaso na Libya. Dukkan 'yan uwana wanda na yi ma ba daidai ba, dangi, kowa ya mini aikin gafara. Ga jarabawar da ta same ni, 'yan uwa, ku taya ni da addu'a. Jarabawar matan zamani ya same ni. Mata ta wadda nake aure da ita, na yi auren sunna, ita ta kai ƙara na safarar Nijar, ambassador ta Nijar, tare da haɗin kan wasu ma'aikata na ambassador na safarar Nijar, ta ce suka kawo ni gidan kaso suka liƙe ni bisa shaida, ta ce na bubbuge ta da ita da ɗiyarta. Da ita da ɗiyarta. Menene laifina? Laifina na ce ba za ta yi yawace yawace cikin garin gaba, ba za ta yi alaƙa da mutanen da ban yarda da su ba cikin salula. Wannan shine laifina. Ta kai ƙara na ambassador ta Nijar, ta ce sai na sake ta. Na ce babu wanda ya isa ya sa in sake ki a nan cikin Libya, sai na maida ki amana gidanku inda na ɗauko ki, wurin iyayenki. Wannan shine laifina. Shine ta je ta mini sharri, aka zo aka liƙe ni. ‘Yan uwa, ku zama shaida, ko da wannan shine kalma na ƙarshen rayuwata. Kuma dangina da ‘yan uwana da iyayena wanda suka mini galgadi na kar in auri wagga mace, na yi taurin kai na aure ta, ku mini aikin afuwa, ku gafarta mini, ku mini afuwa ko da ƙarshen rayuwata ce. Na auro mace da ita da ɗiyanta, na riƙe ta amana. Ni ne mijinta na fari, na riƙe mata, na ruha mata asiri, amma kuna ga abin da ta mini. Na gaya muku gaskiya ne saboda na san magana za ta fita waje gobe, mutane su mini sharri, su yi ta zagi na, ko kuma a ce wani abu ya same ni, ko na mutu, ko bayan raina, a bar wani tarihi a kaina, a ce ga shugaban matasa Abakali, ga yanda ya halin shi yake, ga yanda magana take dalla dalla. Tunda ba shari'a ba ce ta musulunci, shari'a ce ta dimokuraɗiyya, aka ce ba ni da izinin in bugi ɗiya, kuma lokacin da take son saki dole a lokacin in sake ta, ko ina ne take. Shine aka kawo ni aka liƙe ni gidan kaso. Kuna gani na nan gidan kason Libya ne, dama ce aka ba.
To, wannan shine abin da nake so in ka muku. Kuma yanzu dai irin wannan matsaloli akwai su ƙwarai da gaske. A kowace ambassador, a kowace consulat akwai irin wannan matsala, akwai irin wa'inda suke zaune. Irin wani abu ya samu ga 'yan gwagwarmayar nan, wannan bawan Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, masallin wannan nake so in ce, gashi wanda yake Ghana ɗin nan, an samu wannan problem. Ƙarshe na yi ta samun matsaloli, har wani warning aka yi ta mun, amma ba a san wane ne ni ba. Ana cewa in na shiga cikin al'amarinsa na iya saka kaina a cikin matsala, har da wani warning na cewa umarni ake bani. To shi wanda ya wannan magana bai san wane ne ni ba. Ni Ali Manzo, ni muna bin doka da oda ne, muna bin ka'ida. Amma wa'inda Allah yake ba ku amana, in ma 'ya'yan sarakuna, in ma soja, in ma ɗan sanda, in ma alƙali, in ma immigration, in ma custom, duk wata hukuma ta duniya wanda Allah yake baka amana, wallahi ya baka Almaliku sunansa ne, mai mulki kenan ko sunan Allah ne ai. Ka ji tsoron Allah a cikin ka'idar mulkinka. Babu babban abun baƙin ciki a rayuwata in ga basarake kowane iri ne, in ma na gargajiya, in ma mai ɗamara, yana doro domin ya samu ya yi aransan ɗin wani, ya zo ya zauna ya ci mai kyau, ya sha mai kyau a gidansa, har ya riƙa bai matarsa labari: yau mun samu yaron nan maras kunya, mun yi aransan ɗin shi, mun kama shi. Ka kama mutum.
Matasa Na zo a nan markas inda yake bisa ga abin da ya faru da shi. To dai gashi dai yana cikin ƙoshin lafiya, gashi yana tare da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala nabiyina habibana Mustafa sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matasa, ina yi muku fatan alkhairi. Jina ta musamman ga abokina ya zo ganina, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan TikTok ya zo ganina. Alhamdulillah, yanzu dai ina cikin ƙoshin lafiya. Ya zo ya kawo mani abubuwa da daban-daban na buƙata da saura kamun Allah ya yi ikon shi.
Mu abin da muke fata dai, Allah dai ya fitar da shi lafiya. Insha Allah yana cikin ƙoshin lafiya. Kawai dai sharri ne da abu da ya same shi. Muna fatan dai Allah shi ya hidda shi tsakanin shi da iyalin shi. Mutane suna son su shiga tsakaninsu.
Saƙona zuwa ga matasa, matasa, ku yi fatan Allah ya azurta ku da mata na gari.
Amin.
Ku raba kanku da duk daɗin bakin da mace za ta muku a WhatsApp, duk wayon da za ta muku a WhatsApp, ku sha mata lahiya, ku tafi gida ku nemi mace cikin
Wallahi, wallahi haka ne.
Kuma sannan kuma 'yan safara, mutane wa'inda suka kawo ni suka liƙe ni suka mance da ni, kamar yadda na saba gaya muku, akwai concert wanda ake cewa Abdulaziz, akwai Dr. Aminu, akwai kuma wani ƙato wanda ake cewa Metar. Su suka kawo suka liƙe ni. Wannan bawan Allah shine mutum na farko da ya zo ya ga inda nake, ya za cikin ƙoshin lafiyar da nake. Yanzu nan aka kawo mini bargo da kayan ruwa da buƙatu daban-daban daga masoya. Ina fatan alkhairi, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu.
Amin, amin.
Wannan mutane da suka walakanta ni, yan uwa, ku sa su cikin addu'o'inku. In masu rabon shirya ne, Allah ya shirye su. In ba masu rabon shirya wani, Allah ya nisanta bayu tsakanin su. Kuma safara, matasa, a dakata ka a ta safara, ku dakata kan wanda ya ta safara. Sako daga Abakali, kan wanda ya ta yin takarda.
Kun ji dai magana daga
Takarda ko consulat ko wani abu, kan wanda ya ta yi ambassade ta Nijar don yin takarda, domin suna karuwa da mu ne matasa. Kuɗin shiga su yana zawa daga matasa ne, kuma sun kama shugaban matasa, sun ba da haɗin kai, an riƙe shi, an kulle shi, ba su zo su ga inda